Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. Kamar yadda muka muku bayani da in Allah da yau za mu kawo muku ne wato yadda zaka iya tura wa kanka future email, wato kamar yadda zaka tura wa kanka email yanzu, amma zaka saita wasu wani specific time wanda zai shigo maka cikin wato email ɗinka. Wato dai yanzu wannan dai abin da zaka fara yi na farko shine zaka fara shiga cikin browser ka ne, ko cikin Opera, ko ma wani kalan browser kake amfani da ita, zaka shiga cikin ta ba ka ɓata wa kanka lokaci ba. Kawai idan ka shiga kuma me zaka ga yadda zaka yi yanzu. Amma kafin mu fara wannan bidiyo, muna roƙon ku cewa idan wannan shine farkon zuwan ku, danna mana subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa da za a sanar da ku da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryen mu. Mun gode. Yanzu dai mu wannan ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi amfani ne da abin da ake kira Opera. Opera da shi za mu yi amfani saboda kamar yadda muke faɗa muku, advantage ɗin Opera a kowane lokaci su suna cire tallalluka a ciki. To yanzu dai za mu zo mu yi amfani da shi kamar haka. Yanzu ga Opera mu nan mun shiga, yanzu yana cikin wani abu ne, amma kawai za mu rubuta address ɗin da muke so. Yanzu abin da za ka rubuta, kawai za ka rubuta future me, future me, sai ka sa .org. Inda ka saka wannan, kawai sai ka wannan, sai ka yi tafi searching. Idan ka tafi searching, kamar yanzu gashi da kuke gani yana yin searching, abin da zai fito gashi nan ya fito muku da shi. Gashi nan, nan wajen shine aka rubuta "Dear Future Me". Wato nan idan aka rubuta "Dear Future Me", ko abin da zaka yi, zaka rubuta sakonnin da zaka rubuta ne, kamar wani remembering ko kuma wani abu dai wanda kake tunanin zai burge mutane da dama an aka ka turo kanka, ko kuma zaka tuna wa kanka wani abu mai muhimmanci, ko kuma dai wani abu wanda ya danganci irin dai wa'annan abubuwan. Ko yanzu shine wannan, sai ka rubuta shi a nan wajen. Kuma me zaka rubuta, sai ka rubuta. Gashi nan yanzu na sa "Dear Future Me". To sai ka fara kaza kaza, kawai ka rubuta duk wani abu da zaka rubuta. Ko yanzu misali kamar yadda kuke gani wannan, ko ma me dai kawai zaka rubuta, kamar yadda gashi nan na rubutawa, ko da dai ban san me abin da ma na rubuta ba, amma ko dai idan ka rubuta abubuwan da zaka rubuta, to gashi nan, nan wajen da kuke gani, gashi nan ya saka one year, wato zai saka daidai shekara ɗaya ne zuwa kamar yanzu zaka turo wa kanka, ko kuma shekara 5 mai zuwa zuwa kamar lokacin yanzu zaka rubuta wa kanka. Ko kuma in ba haka ba, ga nan wajen inda aka rubuta "Choose a date", ko sai ka zo ka shiga wajen. Idan ka rubuta wajen, ka shiga wajen kamar haka, gashi nan zaka zaɓi date ɗin da kake so ne ya shigo. Gashi yanzu kamar yadda kuke gani, wannan shekara ɗaya ne daidai. Zaka iya shiga nan wajen, sai ka mayar da shi shekara 2023 ne nan, to zaka iya mayar da shi 2024 ko 25 ko me. To ko a cikin 2022 ɗin zaka iya yi, amma at least dai ba a so ya ƙasa da kwana 7 ne. To sai ka lissafa. Yanzu misali ko nan wajen zan iya saka mai ya zo a watan 5. Idan ya zo a watan 5 kawai, to in Allah yarda an riga an wuce wajen. Yanzu nan da wani wata kamar yanzu, wata ɗaya kenan cir kawai, to kamar yanzu zai rubuto mun. To yanzu nan ina so ya zo mun ta private ne ko kuma public? To kawai yanzu nan na saka private idan ina so ya zo mun ta private ne. To nan wajen ga wani waje a nan da aka sa "Please enter an email", wato ta email ɗin da kake so a turo maka. Kawai sai ka shiga haka. Idan ka shiga, ga email ɗin da nake da su a nan, ya bani zaɓi, na zaɓi guda ɗaya. Gashi nan ko yanzu yana haka, ko sai na rubuta send, send. Ina danna send ɗin nan, send to future me, ko ina dannawa to zai tafi. Amma da zarar lokacin da na saka yayi, ko zan ga sako ya shigo min, zan duba na gani idan wani reminder ne ma, in ma menene, ko ina shigowa, to kaga na tuna kenan, sai kawai na yi amfani da abin da na rubuta din ba tare da wani shan wahala ko kuma ɓata lokaci akan wani abu. Wannan shine hanyar da zaka yi wa kanka message ta future, wato zaka yi message yanzu, sai kuma lokacin da ka saka zai shigo wa kanka kuma da same email. Yawa, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo namu, muna so ku danna mana like, sannan kuma na subscribing, kuma na sharing, saboda yan uwa da dama su ba su amfana da wannan bidiyo. Mun gode.